Shine na ƙarshe. Ka yi magana kan makabartan Annabi da yake kaza kaza, har ya kakafta shi akan haka, ya fi al'arshi, ya fi kaza. Ni Ahmad Mahmud Ahmad nake magana a kasuwa, ana masallaci, baki a cike, duniya tana rekodin, mala'iku suna rubutawa. Nake faɗi har da daga murya a wajen 'yan tarikan Tijaniya, wallahi tallahi, ziyartan kabarin Shehu Tijjani ya fi ziyartan kabarin Annabi. Zan kara faɗi, a wajen 'yan tarikan Tijjaniya, wa rabbil Ka'aba, ziyartan kabarin Tijjani ya fi ziyartan kabarin ma'aiki. A kana ga akwai haifafin da ya sai can ba haka ba ne? Wallahi ba haife shi ba, wallahi ba haife shi ba. Abubuwa da zaka je ka saya a kan kabarin kana yi a lokacin ziyara ya kai kusan abu 20. Abubuwa guda 20 ɗin nan, wanda ba wanda za a yi wa wani bil adamu a duniya kaf, wallahi sai waɗansu sun kenan ba, sai ma'aiki ake yawa. Abubuwa guda 20 da aka faɗa, ba wanda za ka yi wa kabarin wani a duniyan halittu, wallahi babu, sai kabarin ma'aiki. Shi kuma wani ne za ka masa, wani kamar yi masa haramun ne. Kabarin Shehu Tijjani nake gaya muku, kwanaki na tambaya gurin su, ba su ba ansa ba, ba su ba ansa ko ba su bayar ba, kuma ba wanda ya baka amsa. Kaga ka tambaye duk dan tarika, in akwai anguwa ku gobe ka tambaye shi da Allah, ka ce idan an je ziyartar kabarin Shehu Tijjani me ake karantawa, me ake yi? Ya gaya maka, wallahi sai ya karɓa kalmar shahada. Allah ya gaya maka me ake akan kabarin Shehu Tijjani tukuna, sai ya zo kwatanta da kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kabarin Shehu Tijjani a littafin Kashful Hijab, kar ku ce mana haidin, a littafin Kashful Hijab shafi ta 49 zuwa 50, 51, 52, 49 zuwa 50, 51, 50, duk ana magana kan kabarin sa ne. Ka je ka duba. In ka zo kabarinsa za ka saya kai sugune da ladabi, a kaskantacce za ka saya, kuma sayawa kam za ka yi, za ka fuskanci kabarin, za ka nemi dukkan damuwanka na duniya kakaf, kuma ba yadda za ka bar sai an biya maka damuwanka kakaf. Alkur'an cewa kai ma khaba man kad zarahu, je ka ruba akwai rubuce ko babu, ma khaba man kad zarahu, duk wanda ya zo ziyara ba yadda za ya koma a kaskantacce, babu. Sannan kuma in ka zo kan kabarin ka siya a wannan sifar, sai ka karanta attahiyatu lillah. Da Allah wa ake gaisawa a sallah? Allah. Amma wallahi akan kabarin Shehu Tijjani ana karanta kan kabarin Annabi ne? Ba karantawa. Za ka karanta attahiyatu lillah har so guda bakwai za ka karanta. Za ka karanta kuma Fatiha, sallah kake yi ne, sai ka karanta Fatiha ba masu ɗaya ba, so bila adadi za ka karanta Fatiha. Sannan sai ka ce assalamu alaika ya khalifatallah, wai sallama gare ka ya khalifan Allah, dibitin Allah, na'ibin Allah. Alana na duk wannan kan kabarin Shehu Tijjani kake. Wai ka ce ya kutubul aktab, ya kutubul maktub, wai ya kutubi kammalallen kutubi, rabaffen kutubi, wanda shi kutubin kutubai ne. Ba ku san kutubi ba ko? Ku gode ma Allah ba ku san kutubi ba wallahi. Allah kutubi shine mai raba arziki a duniya, mai kashewa ya raya, ya arzuta, ya kawo iska, ya talautar, ya wadatar, komai na duniya shi yake kutubi. To shi ba kutubi ba, shi kutubin kutubai ne, kamar malamin malamai ne. Kuma yana tahaddi kab ban gani ba har yanzu. Dan girman Allah kai dan tarika, ka kawo mun siffan da Allah yake bata banda Shehu Tijjani, ka kawo mun sunan da Allah yake bata banda Shehu Tijjani, ka kawo mun aikin da Allah yake bata banda Shehu Tijjani. Wa rabbil Kaaba babu. Na ce wa rabbil Kaaba babu. Ba sunan Allah wanda ba na Shehu Tijjani ba, ba siffan Allah wanda ba na Shehu Tijjani ba, ba aikin Allah wanda Shehu Tijjani baya yi. Ba a ni yana kasuwa ne fa, ba wai kawai magana ya baka ba fa, akwai ta a kaina fa, na santa, kuma a gaban Allah na san zan gaya ma Allah. Kana magana wai a kawo maka littafin ku a ina ne ake tara kuɗi? A wai a kawo maka littafin ku wai a ina ne yan tarika suke tara kuɗi a masallatayya?
Farko kaga ba muka ce kan da ka kawo ma kariya ne, ba haka ba ne a gurin ko? To ni ina da tambaya karama kalla. Ina da tambaya, yana ga da yawa daga yan Maiduguri ba sani ba, ni na sani. Zan faɗa ne don ka san mun sani. Zan faɗa ne don ka san mun sani. Waye ya tafi Kano wajen wani mawadaci, ya ce baban shi yana neman miliyan 10 zai gina masallaci? Waye? Waye ne? Shi har wannan mai kuɗin har ya yi kuka. Ya aka yi wannan alaka da ke tsakaninsa da wannan malami tukuna shi kai sai bai kira shafa da ba tukuna zai aiko wani. Sai da ya aiko masa mutum aka makala, ya aka yi haka? Me na yi wani laifi ne? Me ya faru? Aka makala irin miliyan 10, me miliyan 10 ya ce? Me aka yi miliyan 10? Alaka tara kai ba ka kira ni ba ka faɗi bukatanka, amma sai ka tura mutum? Ya ce wa na tura? Gashi nan ai wane ya zo? Ce ni ban tura kowa ba fa. Haka na makala an yi haka. Wannan magana ce a lungu, tana lungu yau kusan shekara 20 da. In an zo ta nan ni ina ba na magana ba hujja fa. Wallahi ba na magana ba hujja. Yanzu kai iko kwanaki na faɗa a wannan gurin, a nan gurin na faɗa. Yanzu misali dan tambaye duk ƴan Maiduguri ne na tambaye ku, masalatai ƴan tarika da Allah ana ba sadakan kuɗi in an yi sallah, ana bayarwa ko ba a bayarwa? Ni wallahi tallahi akwai malamin da ya ce da ba shi kaf, ba shi kuɗi, shi masallacin shi ba a ba da kuɗi sadaka kwata kwata. Nan na sallah gurin sai yake cewa ba tukun gudiya, ya ce if ƴan gwanan talakawa ne, in an yi sallah ba sa mika komai, ya ce duk gudiya. Wallahi haka ya faɗa. Eh, wai yanzu mu ma da muka zo wai da muka hana karɓan ba da sadaka, wai sai muka aje akwati haka, za a je akwati a ce fi sabilillahi. Wai to me ba mace wannan da wanda zai sallah a mika? Duk mai hankali ya sani masallatai da kake ganin suke ajiye abun neman agaji, bayan ba duka masallatai ba ne wayan suke kuma kasan akwai abun da yake cin wannan kuɗin. Inda za su lissafo muku da abun da ake bayarwa ɗaya ne cikin 10 da su suke cewa a aljihunsu. Ko ba haka ba ne? Amma duk ba sana muka ce ai wanda bai bayarwa duk gudi, ban fara fada bayan ba mu ce wa talakawa ne ba sa bayarwa. Amma tambaya na ƙarshe, da Allah tun da ba a tara kuɗi a kawo maka littafin ku, na ce a Kashful Hijab akwai, a cikin abin a cikin Fatuhur Rabbani akwai, wallahi akwai. Yadda aka gina zawiya, da me aka gina? Aka na makalla, da me aka gina zawiya? Ga ya mana, da me aka gina zawiya? Waya Jawahiru Ma'ani juzu'i na farko, akra makalla, babi na huɗu, fasali na farko, Shehu Tijjani ba cewa ya ba duk wanda ba shi kuɗi dan aljanna ne? Sanda ya ce duk wanda ya ba shi kuɗi dan aljanna, me ya faru? Kudi nawa aka tara masa? Me yasa ba ku san gaskiya ne? Yanzu mun tawa ga cewa duk wanda ba mu kuɗi dan aljanna ne? Wannan son matabi ne kawai na yi maka haka haka, na yi maka haka haka. In kana da ja, ban mutu ba ina raye. In kana neman mukabala kafin ka nema wani nema ta ne. In Dr. Idris kake nema, ya wakiltar da ni. Wannan shine na yi maka shaf shaf haka sai na wuce gaba, na rufe wannan chapter. Jama'a, na faɗa muku, mu a nan gurin buƙatar mu kawai karatu ne, ba ruwan mu da kowa. Mu kawai littafin da muka sa a gaban nan mu ga me yake tafiya a addinin mu. Amma muka ce idan aka taba mu ba mu da haƙuri.
Muna ajiyewa, kuna taba mu, za mu wanke kanmu. Abu da kuka faɗa babu, kariya ne, amma akwai a gidanku, wannan muna faɗa. Amma ba ruwanmu da zagi da ka kamar da kai yanzu jiyan na abin da ya faɗa, wallahi tallahi da kana ji kawai jikinka bare so ba a matsayin malami. To Allah ya gana da mu addini mu, Allah ya gana da mu addini mu.